Cikin wannan shekara ana tsammanin za a hacking website sama da guda miliyan 5. Akwai taka a ciki, akwai tawa a ciki, akwai ta wasu wanda muka sani a ciki, wa ya sani. Wannan hasashe ne na manyan masana da suka gudanar a cikin wannan shekara ta mu ta 2023. Misalin ƙarfe 3 saura na yau na shiga Facebook ɗina, sai nake tadda wannan message ɗin, "Said Ismail, your account has been locked." Abin da hakan yake nufi shine account ɗina wani ya jarraba jarabawa kutse cikin account ɗin. So don haka Facebook suka gane cewa ba ni ba ne, sannan sai suka yi locking saboda akwai proper security a yanayin Facebook ɗina da sauransu. Amma duk da haka sun yi amfani da modern hanyoyi domin yin kutse cikin account ɗina. So dama na faɗa mana kwanaki cewa duk lokacin da ka ɗauki content ɗinka a matsayin kai cyber security expert ne, duk lokacin da ka ɗauki content na wayar da kai da sauransu da kuma harka ta cyber security, sai dai ka haƙuri saboda za ka samu a lot of attacks. Kuma in har baka shirya ba, kar ka shiga cikin game ɗin. In har ka shiga cikin game ɗin, sai a hankali. So kai tsaye bayan na recover ɗin account ɗina, yanzu na yi deciding na mana sharing wani abu ko in ce wasu simple tips da za mu ɗauka wajen measuring ko in ce wajen securing ɗin Facebook account ɗinmu da other social media account. So na ji daɗi da hakan take faruwa da ni saboda sai ta faru ne zan samu lokacin da zan yi muku video nuna muku illa da kuma hatsari da kuma hanyoyin da ya kamata a ce kun kare kanku daga wannan har-haren. So kai tsaye zan shiga cikin Facebook ɗina kamar haka. Bayan na shiga, ga wani waje nan a sama, zan danna kan wannan abun, zan yi locating wajen alamar settings, zan danna kan settings. So kai tsaye idan kana so ka ga contact information na Facebook ɗinka, ma'ana idan haka suka yi hacking Facebook ɗinku, abin da suke fara canzawa shine wannan contact information ɗin. Contact information shine abin harin ta hackers na farko kafin su kai ga canza muku password. Contact information shine na farko. So da na shiga cikin contact information ina kamar haka, bari ku gani zai yi loading. So kun ga yayi loading, ga full name ɗina nan, ga sauran information ɗina nan. So yanzu idan na danna nan kan contact info, ga wani wajen da aka rubuta contact info, ga number waya na nan, zan ɗan kare kaɗan, ga wa'annan emails ɗina. Kun ga email ɗina guda biyu ne. Idan kuka lura, wannan email ɗin na sama gashi nan, zan ɗan rufe wajen kaɗan. So in kuka lura za ku ga sun so su ƙirƙiri email ne makamanci na wannan. In kuka duba wannan Said Ismail, sai suka saka a Gmail ɗin, sai suka yi mistake, sai suka saka gmail.com. Sun yi mistake a wannan wajen, wanda hakan ne ya saka ba su samu dama sun yi claiming ɗin wannan account ɗin nawa. So kai tsaye sai na ga cewar ga email ɗin da na saka, ga kuma wanda suke ƙoƙarin su ƙirƙira. So kai tsaye idan ka ga haka, idan ka ga ɗaya daga cikin information ɗin nan naka babu guda ɗaya, ko number waya ka an canza shi, ko wannan ɗin nan an canza shi. So in kana neman hanyar da zaka canza wannan, wani ya taɓa tambaya na cewa ya ake canza primary contact. So da wannan ne ake canza personal contact, primary contact kenan. Sannan ya kasance idan ku duba za ku ga only me, only me, only me, da number wayar da sauransu duka only me. So kar ku bar email ɗinku ya dinga showing. In har ku bar email ɗinku yana showing, za a samu damar hacking ɗinku. Duk da cewa akwai advanced tools ɗin da ko da kun ɓoye za a iya dumping a samu email ɗin da kuka kai connecting da Facebook ɗinku. In ka san baka ƙware wajen abubuwa da dama kamar cyber security da sauransu ba, kar kai connecting. Ina faɗa mana cewa illa ne connecting ɗin Facebook ɗinka ko social media account ɗinka da email ɗinka, saboda sometimes, so many times, ana amfani da wani raunin ba kwa iya protecting ku rufe shi ta yadda wani ba zai iya samu ba yana hacking. Wasu za ga sun bar TikTok account ɗinsu da email ɗinsu, sunan email ɗinsu ne, full email ɗin da suka buɗe TikTok da shi shine matsayin username ɗinsu. So wannan ma is a great mistake. Na so in gyaggyara wa mutane da dama game da wannan. So kai tsaye zan danna ba tare da na cika mu da surutu ba, zan danna wannan email ɗin da suka so su creating. Bayan na danna kan email ɗin da suka so su creating, zan zo nan wajen, zan yi ƙoƙarin cire wannan email ɗin. Ga wani waje ne da aka rubuta remove, kai tsaye zan danna kan remove. In na danna kan remove, zan saka password ɗina. Zan danna kan remove email. Bayan na saka password ɗina, za su tabbatar da cewa password ɗina ne. Kun ga yanzu wannan email ɗin ya tafi. Kun ga yanzu iya wannan su ne asalin nambobi na, su ne asalin abu na ɗina. So bayan na cire wannan, kai tsaye abu na biyu da haka suke hari ba komai ba ne face wannan. Zaka je kai suna zuwa kan wannan security and login, security and login. So zan danna kan wannan security and login ɗin kamar yadda kuke gani. Zan jira. Wasu ba security and login ba ne, wasu kuma wasu ba security and login ba ne, wasu kuma security and login ne. So kai tsaye in kun zo nan wajen, ga wani waje ne, device you were logging from. Ita nan ga location na nan Abuja, yanzu haka ina currently am in Abuja. So kai tsaye bayan ka ga wannan, idan ka ga wata device a nan wajen da baka gane ta ba, kai tsaye ka danna kan wannan abin kai login ɗinta out. In ka ga device, kun ga su ba su yi ƙoƙarin sun yi accessing ɗin Facebook ɗin ba za su iya login kai tsaye directly zuwa Facebook ɗina ba. So sun yi amfani da advanced tools ne wajen bypassing, saboda haka sai sun fara samun password ɗin sannan sai login. Amma da sun yi attempting su yi login, da sun yi login, da zan ga device ɗin nasa a nan wajen da sunan su suka yi login. So wannan yana ɗaya daga ciki. Kuma duk wannan abin ya faru ne sakamakon connecting wayata da nake hotspot ɗin wayata da nake zuwa kwamfuta ta. Abin da yake faruwa kuma shine an yi hacking kwamfuta ta kwanaki. Na yi video, ko ina son zan yi video full ta aka yi, sannan waye ya yi, sannan kuma me location ɗinsa, zan yi video game da haka. So in kuka duba wannan wajen, ku gaggawa ku yi login ɗin mutanen. Yanzu kamar wannan active device ɗin, inda ban gane ta, zan danna kan wannan, zan yi login ɗinta, log out ɗinta. So za ku yi log out ɗin wannan mutanen. So nan wajen ku tabbatar da wannan two factor authenticator is on. Ku kunna shi, ku saita two factor authenticator ɗinku, ku canza two factor authenticator ɗinku. Password ɗinku ku yi amfani da strong password. Bayan wannan two factor authenticator ɗin, ku tabbatar da cewar wannan get alert about unrecognized login, so shi ma ku tabbatar da is on, shi ma ku tabbatar da is on. Yana da matuƙar amfani. So after this one, the next on the list abin da attackers suke hari shine wannan privacy din. So wannan privacy din, kai tsaye ku danna kan privacy. Ga wani wajen da aka rubuta last one, shi ma ku rufe shi. In ka dama za ka iya zaɓar wa'annan, wasu ka mai da su only me, wasu ka rufe su. Kaga kamar who can see your friend list nan ƙasa, only me, ku saka a only me, saboda ana iya hacking mutum ta only friend list. In friend list ɗinka a buɗe yake, ana iya hacking ɗinka ta wannan friend list ɗin. So shi ma ku rinka ƙoƙari kuna rufe shi. So far dai ina tunanin a yanzu dai ina ganin kamar wannan su ne quick tips ɗin da zan iya ba mu. To ga notification ɗin nan, ku saita wannan text ɗin. Ga wannan notification, in ka rubuta, in ka danna wannan text message ɗin nan, bayan kun shigo nan wajen, ku tabbatar da cewa nan information text message, ku tabbatar da information ne na nambobin wayar ku, saboda a nan wajen in kuka ga nambar da ba ku yarda da ba, kaga kun ga kamar nan wajen in ba ku yi adding ba, ku danna kan wannan add ɗin. Idan kuma kun yi adding kun ko kuma attackers ko hackers sun adding muku wata number da ba ku sani ba, za ku danna kan edit ɗin nan, sai ku je ku cire number ku saka taku a wajen. So ina ganin wannan su ne kaɗai tips ɗin da zan iya bayarwa a yanzu so far. So ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma saboda faruwar wannan abin, ina da lectures a wannan satin ranar Asabar ta How to Make Money Online 2023, amma gaskiya zan ɗaga ta domin in gudanar da lecture cewar magana da ne ta farko cewar za a yi hacking ɗin over 5 million website. Zan yi lectures a haka akan wannan gabar. Zan yi lecture insha Allah akan wannan gabar a Telegram group mu. So duk wanda yake so ya join, yayi join. Ranar Asabar za mu gudanar da wannan lecture, ƙarfe wannan Asabar ɗin 11 ga wata, ƙarfe 8:30 za mu gudanar da wannan lecture cewar bayanin da magana da na cewar za a yi hacking ɗin website sama da miliyan 5 a wannan shekarar, kuma akwai yiwuwar akwai website ɗinka, akwai website ɗina a ciki. Kasance tare da mu, not me. Ina muku fatan alkhairi.